In banda taimakon wasu, shi ma bai isa zuwa wurin nan ba. Da kai ne kuma ya tunkara an ka buɗe kasuwar Birnin Gwari, kusan shekara 4 zuwa 5 ba a taɓa buɗa ta ba, ta ci ba, an ka buɗa ta. Tana nan tana ci. Za ka ga haka ya kamata kowane mallami da Allah gwamnati ta ba shi aiki. A zagaya local government, local government, muna nan ga Goronyo nan, ga Sabon Birni nan, ga Isa nan, ga ya ba a da cikin gari ana ta kuwa banza, jahilan yan social media na posting. Ku taho duk wanda a yi magana a yi ta ta ƙari a huta. A haɗa ka a ce commander na mi sunan brigade commander ya baka sojoji guda 50, a ce yan civil defense, a ce wa su haɗa ma alaga ta malam, to ga rundunar nan ka ja. Haka nan sahabbai suke yi. Amma yanzu nan in toyin baba tura ne ga iyaka malla abba shi yanke shi gunta shiga tura shiga iska. Ba shi yake ne na zalunci ba, wallahi sai na zo ga ni ga barawo. Sai an yi ta ta ƙare. Kun gane ko? Ai shi yasa ko wurin wa shugaba nasiha, malamai sun kace wanda ya zama zarumi wanda ya gaba da gaba da shi. Shi yasa Annabi ya ce afdalul jihad kalimatu haqqin inda sultanin ja'irin. Ga ka gashi ka ce ranka daɗe, wallahi kuɗin harajin da kun haƙara ma mutane bana, kuɗin data da kun haƙara, kuɗin kira da kun haƙara, kuɗin kaza, kuɗin kaza, kun ci amana talakawan Najeriya, kuma wallahi Allah bai ƙyale ku. In ba ku gyara ba, wallahi 2027 wallahi rana na rikin ku haɗuwa. Sai ce to na gano ustazar gaskiya kai, amma an ka tona ka uwa ko sauraron ka shi na yi sha ɗaya zai kila na mai ababu. Kun gane ko? A waɗa musu wallahi kuɗin harajin da kun ƙara ma ƙasar ga da abubuwan da kun ka, wallahi kun halaka ƙasa. Wallahi tallahi kun ci amana. Kuma ni abin da na bani mamaki, gwamnoni na iza mun kai taɓa ɓatu ba mai da doka haraji ba, sun ka ce an ci amanar Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina da sauransu. Sun kai tai da sanatoci. Mallamai sun kai ƙoƙari, akwai Supreme Council, Supreme Mansur Sokoto da ire-iren su, sun kai zama da har da shugaban ƙasa da bayan president da ba su yadda ba. Gwamnonin nan da same time sun hako satin da ya wuce sun ka zauna da shugaban ƙasa, sun ka ce babu matsala, ai mun gano ko dole sharhi abba ai muna ba, a ƙara harajin yayi. Ga gwamnoni sun jiwa Najeriya gaba ɗaya cikin bala'i, baka ji talakan da ya ce ko ƙala ba, amma inda wani malamin addini na da ana ɓaci ne. Ana haɗa malaman ga sun ci amanar mu, sun iza muka hitina, su sun ka ce mu zaɓi musulun musulun, sai da mun ka ce kakwai wallahi kun kai. Ai ba duk gaba ɗaya ba, mu da ɗayan su ɗayan waɗannan malamai mun faɗa muku malaman nan wallahi da yawan su jahilai na ba san gwamnati ba. Kun ka ƙiyar da magana da mun ka faɗi ba haka an kai ba. Mun ka faɗa muku wallahi sai sun jiwa ku cikin tururuɓa. Tsoho wallahi ƙwaƙwalwa ta riga ta daskare, kun ka yadda kun ka zaɓe shi, mu yanzu mu baya ɗaya da mu yi. Ni wallahi an ne faɗa da Tinubu bai mai adalci ba. Bai mai adalci ba, saboda wallahi ban da suka da zan yawa Tinubu yanzu da ban yi mai ita baya ba. Don haka ga abu guda zan cewa Allah ka ba Tinubu lahiya, ka ƙara mai basira, ka ƙara ɗaukaka shi, ya ƙara gurza wanda bai iya gurjewa ba. Ai na ce Allah ya shirya shi, tunda ban son ya halaka shi. Ah, ba da mu an kai ba, akwai wani alƙalin sai sun halaka ni, suna nan muna waɗanda su kuma mu bari kuma ba bari za a yi ba. Ba bari za a yi ba, mun sani wallahi, wallahi da kun ka na nace da Allah da kun ka san Annabi Muhammad ya to yana yaƙi su Abu Jahal, haka annabi suna yaƙi na. Da wurin da nika aiki, da wurin da nika wa'azi, da ko ina da kun ka sani wallahi, amma ni kaga ba cikin ni na ga jikina, don ba ni dai aka bugu ba. Ka so mu guda da ni da masu bugu na. Wuri guda muka ce wani. Don hakan ga da ni jiya sai ka jiya. Kun gane ko? Kuma ni yanzu tunin ba wuyan ni kai. Wai wani jiya na cewa ba a tallata Tinubu, wai babu wanda ya sai tallacin Tinubu. Wallahi ka san ƙarya haka. Kun kai tallata sai da bai shugaban ƙasa balle zai zama shugaban ƙasa. Mu yanzu lahiya lau za mu talla abin mu. Mu za mu tallatai. Kuma in mun ka tashi tallatai mu ga wanda ya sai tare. Billahi allazi da kaga wa ka san gireza ta fara wa titin ga na mabiyar haka nan da mai mu share shi. Sadda mun ka ce ka koyi cewa kun kai mutumin kirki na mai imani na ya ga Allah ya ga Annabi Muhammadu, shahi guda suka zama. Hotel ɗinsu guda. Muna haukan Allah ta'ala yanzu ku ta ce mana wani abu, wallahi ba, wallahi sai kun yi sheta. Sai an yi takwas. Tun da lahimbi yayi Buhari ya shekara 4 balle shi. Buhari ya shekara 4 balle shi, duk duniya ka taɓa ganin shugaba azzalumi kamar Buhari? Ya shekara 4 balle Tinubu. Da haka yaka cewa ga shinkafa nan gwamnoni sai su raba matalakawa. Ah, ba ku waɗin gaskiya mana. Buhari so guda an ka faɗi ya alheri shi jiya. Jiya ya ba wani dala 100 an har da shi ka taɓi shi kai. Kai da kai Buharin da bai da ko amana bai da imani, wanga kaka ce mana wai Tinubu. Ko kun ka ce mana mai imani na, kuma yanzu mun gamsu da muna da imani. Don haka wani da ce mutum bai da imani, kawai ga ina tallata ku ce na lahi. Wa'azin da abban gane ba wancan karon bana na gane shi.
Wallahi wallahi ni in tashi tallate kowa bai hana min tallate. In na ƙare ke ku bai mai hukunci in ya kwaɗe ku buɗe kabari ku sani da raina. Ba ya kata annan ba, a buɗe kabari a sani da raina. Sadda bai kowa mun ka faɗa muku akwai matsala, naka sai naka, son ka ce ina ƙarya ta muka yi. To yanzu ko yadda namu sai namu ko yadda ba. Wuta ko gasa ƙari. Ka san ɗan Najeriya babu abin da kai mai illa azaba. Ko ɗan Najeriya ɗan Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina da sauransu sun yi kowa ta wurin kai ga rashin imani ga rashin hankuri. Ga kuɗi kamar makoshin kolo, ko kawo musu kuɗi suna ansar su. Yau da ka ce mana wai ba a tallata, wacce ma ba a tallata yanzu ka shugaban ƙasa ta ba a tallata, ni da ma yanzu na fara tallata dole ban ɗan sanda bayana. In shiga bila in sai wallahi wallahi karkatattun azabi ta. Ba a tallata kai tallata wancan karon. Ba a tallata yi. Na rantsi da Allah biyu in tashi tallata in kana kwankwasa Thailand ɗan ga kaji ya lutsa, kana kwankwasa zuciya ta lutsa, in ji tsoron tallata yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lamunce maka Salman kharaja fi sabilihi, wanda ya to don mi, don addinin sa, la yukhrijuhu illa madha, ko la yakhrujuhu illa jihadun fi sabili. Sai don mi, sai don jihadi saboda niya, wa imanin bi, kuma don imani saboda ya hito da gidansa, wa tasdiqun bi rasuli, kuma ya gaskanta annabi na manzo na wane kina nabi Muhammadu. To fa huwa alayya daminun, alqawli na gare ni an abin nan ko an udkhilahu aljannata, in sashi aljanna. Nawa Allah alqawli, nawa kai na alqawlin da ya mutu aljanna zai shiga. Duk wanda ya hita don jihadin Allah, don imani da Allah, don gaskanta manzon Allah, to Allah ya yi makansa alƙawalin saka aljanna. Daya, au abin nan, au arji'ahu ila maskani, an abin nan ko adkhiluhu aljannata, in sashi aljanna, au arji'ahu ila maskanihi, ko in dawo da shi gidansa alladhi kharaja minhu. Na mai alƙawalin ko a kashe shi can wurin yaƙi in wuce ya wuce aljanna direct, ko ya dawo gida ne salon alon na ilan ma nala, yana samun abin da ya sama nami min ajarin, ƙilan zai dawo an kashe shi ya samu aljanna ta, ko ya dawo wa ganimatin kenan, au mai ma'ana wa, kun gane ko, wa ganimatin, ko ya dawo salon alon ya ba arna kashi, ya dawo da motocin yaƙi, ya tun yanzu da motoci aka yaƙi ko jirage, ya dawo da motoci, ya ci ƙasa yaƙi, ya yi komi, gashi ya dawo lahiya lau, kuma gashi da 'yan biliyoyi cikin aljihu. Garuruwan sun ji tsoro sun waƙi, an kwasu zinari da azurfa da sauransu. Allah ya gwada mun da mun kai ga yaƙi, mun kai jihadi, mun kwaci America, mun kwaci abin da sun ka aje. Ko yanzu dai Allah ya muna abin da ya kai mana, tunda ya tura wuta hazu tana nan tana ci. Allah ya sa ta ce kashi 9 cikin 10, kaga sauran kashi 2 mu ida tun kuɗi saura. Ko da kuma ka san ita wata canyewa ta kai ba ta barin kaya, inda tana barin kaya sai mu tai kwasa. Mutum an ranta mai kuɗi shi biza, in ya dawo shi biya. To gaba ɗaya Allah ka ragargaza gida, sai ka iska ma gida mai hawa 100 gaba ɗaya Allah shi rushe shi. Allah ka ƙara musu wahala. Ya Allah ka ƙara mutanen American wahala. Allah ka sa mutanen American kuka. Ya Allah ka sa duk wanda ka faɗa da addinin musulunci Allah ka sa shi kuka. Duk wanda ka ƙulla man musulmi makirci Allah ko ustazu na Allah ka sa shi kuka. Ya Allah duk wanda aka zannawa da shi ana ma mutane zurmu guddu. Kun san zurmu guddu da Hausa? Ya Allah ka yi mai naka zurmu guddu ya Allah. Allah in yana ƙulla makirci ka hin shi ƙulla ya Allah ƙulla mai wanda ya ƙone zama musiba gare. Ya Allah in ya miƙe tsaye ya Allah ka taɗe shi shawadi. Ya Allah duk wani ɗan ta'adda da an Najeriya wanda aka cewa shi tubai ba kashe mutane ya ƙiya Allah ka san shi. Allah hare-haren gar sojoji hakai ya Allah ka sa a zo a kashe shi, in an ka kashe shi kuma ya mutu ka sa shi wuta. Ya Allah duk wanda ka taimaka musu in jami'in tsaro na, in mai mulkin siyasa na, in mallamin addini na, duk wanda ka taimakon su Allah ka sani na gahili da na ɓoye. Ya Allah tabaraka ta'ala ka tarwatsa kujerar da yake samanta kowane na. Ya Allah ka taimake mu jihar mu ta Sokoto, Allah ka sanya mata albarka. Allah ka wa Sokoto albarka. Allah ka wa Sokoto albarka. Fitintunnun zamani da ke jango tunkarar jihar Sokoto, Allah ka mu jihar Sokoto sauƙi. Allah ka taimaki jihar Sokoto. Allah ka gwada mana sirri Sokoto ko ce jihar albarka da arziki da zaman lafiya a cikin Najeriya. Sannan Najeriya gaba ɗaya Allah ka mata zaman lafiya. Kurakurai na Allah shi gafarta mini, inda ne daidai kuma Allah ya ba mu iko mai aiki. Ku yi hankuri cikin kitabul jihad aiki.
Sai an isar da maganganu ciki. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.